أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وآتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 16 a cikin littafin Hilyatul Auliya'i na Abu Nu'aimi al-Asfahani ko al-Asbahani. Allah ya taimake mu, albarka manzo Allah. Jiya mun tsaya akan kyauta, irin yadda manzo Allah Sayyidina Abubakar ya gaji kyauta irin nasa da alhairi irin nasa. To kyauta shi kansa babi ne na makarimul akhlaq, kuma mafiya yawa kyauta da ka gan shi yana daga cikin wato ɗabi'o'i wanda ake samun riba da shi a wajen Allah. Ko mutum ba musulmi ba ne, idan ya sami wannan kyauta, to za ka ga yana da alheri da yawa, al'umma suna amfana da shi da yawa. To kujera ce ba kowa Allah ya ma haka ba. Waɗansu makarimul akhlaq ne wanda Allah yake yi wa ibaduhu bayansa. Sai na Abubakar yana da irin wannan. Jiya mun fara sai na kawo Shehu Tijjani Inyas irin kyautan da yake yi, wanda duk abin da ya shiga Madina da shi baya fita da kuɗin, ko da dala miliyan 100 ne, in dai ya je Madina da shi to baya fita da kuɗin, sai dai bayan ya fito Allah kuma ya san yadda zai yi da shi. Wanda daga cikin abokanai na suna cewa yana zuwa da yana banki zai fitar da kuɗi kaman dala 5,000 a kowace rana in zai je masallaci. Hotel ɗinsa da masallacin manzo Allah yana sauka ta Hudaybiya ne, amin, Baki Algarkadi ne, Green Hotel.
Daga nan ya shiga masallaci, ba wani hotel gaba. Daga nan ne kawai sai cikin farfajiyar masallaci, ko da kafa ko ba takalmi, ma'ana za ka shiga. Kuma duk abin da aka bashi, duk abin da aka bashi a nan ba zai iya a cikin masallacin zai kyauta da shi. To wannan mun ga irin wannan kyautar, ni na gani, na sani, na shahadan abubuwa da yawa. Jiya mun yi magana akan haka. To aiki ne, sufanci yana da son irin wannan. Idan mutum Allah ya masa wannan, to Allah ya bashi alkhairai masu yawa. Mun tafi a kai, mun yi magana akan abin da aka yi akan Bilal Alhabashi. Sannan kuma ya kawo mizani akan sufanci, cewa manzala Sayyidina Abubakar an tambaye shi lokacin da yake rashin lafiya, an je gaida shi. Da aka je gaida shi sai aka tambaye shi, ba ka kira doctor ba ne? Ya ce na kira shi. Ba a kira doctor ba ne? Ya ce na kira shi. Ya ce wane ne, me ya ce maka? Sai ya ce doktan ai ya duba shi. To me ya ce maka? Sai ya ce shi ne fa'alul lima yuridu. To kaga wannan kalma ne wanda sufanci suke isti'aransa, yana daga cikin abubuwan da aka yi intisabinsa zuwa ga tasawuf. To abubuwan da yau za mu yi magana shine Sayyidina Umar bin Al-Khattabi. An ga abubuwa da yawa wanda a sufanci an gaji wannan abun a wajen Sayyidina Abubakar. To za mu ga wani abun da aka sufaye suka gada a wajen Sayyidina Umaru kuma. Sayyidina Umaru, musulunci yana da shekara 6 ya musulunta. Ma'ana an ba wa manzo Allah annabta da shekara 6 tukunna Sayyidina Umaru ya musulunta. A shekara 6 nan gwagwarmayan da aka sha, Sayyidina Umaru shine na shida, a shine na 40 daidai. Shekara 6, amma mutane 40 ba ɗaya ne ana ta gwagwarmaya, a kira, a rushe, a haka shekara 6, amma Sayyidina Umaru shine na 40 a shiga musulunci. A cikin shekara 40 ɗin nan, wato wani mujahada da ya yi tashammuri, sai da ya tsallake kowa, sai da ya zama shine na biyu. A cikin 40 ɗin shine ya zamo na biyu. To shine Umar bin Al-Khattabi. A wannan lokacin ba a fara sallah ba, ba sallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shi ake kira addini. Domin an ba wa manzo Allah annabta, an ba wa manzo Allah annabta yana da shekara 40 daidai. Ya karɓo sallah yana da shekara 52 zuwa da uku. Kaga shekara 12, duk wanda ya shiga musulunci to ba sallah ake yi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine addini. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine addini. To shine a nan ne ake tato komai a ɗauka a ga me shi yasa da aka ji manzo Allah yake cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa da ni da annabawan da suke gaba da ni shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wannan zaharan la ilaha illallah to ya bayyana bayan manzala sallallahu alaihi wasallam fitowa da shi fili, a fito a yi zikiri la ilaha illallah a fili da sayyidina Umaru Allah ya bayyana shi ma yin hakan. To shine ƙala Shehu rahimahullahu ta'ala, Shehu Abu Nu'aym al-Asfahani ya ce wasanil qaumu Umarul Faruqu, na biyu daga cikin mutane shine Sayyidina Umarul Faruqu, zu maqami sabitul manuki, shine ma'abocin maƙami matabbaci wanda yake da ɗaukaka. Alanallahu ta'ala bihi da'awatar sadiqi, da shi ka gani, alanallahu ta'ala bihi, da shi ne Allah ya bayyana da'awatar sadiqil masduqi, da shi ne Allah ya bayyana kira na manzo Allah as-sadiqil masduq, da shi Allah ya yi. Wa farraqa bihi bainal fasli wal hazali, ya bambance da shi sayyidina Umaru Allah ya bambance tsakanin alfaslu wal hazal, magana ta banza aka rarrabe shi, ga gaskiya nan ja alhaqu wa zahaqa al-batil. Wa ayyada bima qawwahu, Allah ya ƙarfafa shi bima qawwahu, Allah ya ƙarfafa shi bima qawwahu bihi, da abin da Allah ya ƙarfafa shi da shi min lawami duwali, daga cikin ƙarfi allawami masu haske. Wa mahada lahu, Allah ya yi masa shimfiɗa min mana'ihil fadali, na daga baye-baye na fadala, shawahidut tauhidi, ka gani, shawahidut tauhidi, shahidin nan na bayyana na tauhidi a daidai man a lokacin sa ne. Wa baddada bihil mawad at-tandidi, da shi ne Allah ya da Sayyidina Umaru ne Allah ya yi abu badali badali na rarrabawa. Fa zaharar da'awatan, da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara fitowa fili. Wa rasakhat kalimatun, kalman la ilaha illallah ta dawwam, ta zamo sabita, rusuhi, ta zamo sabita a cikin zukatan wanda Allah ya yi. Fajama Allah ta'ala bi manahu, Allah Ubangiji ya tattara kyautarsa mina saulati, na daga kai gami, ma nasha'at lahu min ad-dawlati, saboda abin da ya farar da dauloli shi sayyidina Umaru, domin a zamaninsa shine ya buɗe rubu'ud duniya, rubu'ud duniya, kashi huɗu, kashi ɗaya a musulunci shi ya buɗe rubu'in duniya gabaki ɗaya a zamaninsa ne, shekara 10. Falat bit tauhidi aswatihim ba da takhafat, ya aikata da tauhidi wato wajen sautinsa bayan mutane sun tsorata. Wata sabbatu fi ahwalihim biha, ya tabbatar da halaye wanda ya nisanta. Galaba kaidil mushrikina, ya rinjayi makircin mushrikai ba da ma alzama qalbu min halqil yaqini, bayan ya lizamtar da zuciyarsa da daga haƙul yaqini. La yaltafitu ila kasratin, baya waiwaye zuwa yawansu a wannan lokacin bai damu ba. Wata watsihim, duk zai yi bayanin yadda abubuwan suka faru da yadda ƙarfinsu yake da yadda suka taka. Wala yaktasiru liman lima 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 ni'atihim, baya jinkirta ga abubuwan da za a hana wata adihim da takunsu cikin lamari, ittikalan alaman huwa man sha'ahum, wajen dogara da abin da yake mafaransu, wa kafihim, da abin da ke cikin ramummukansu, wantisaran da taimako biman huwa qasimuhum, da abin da yake shine kan wuyansu, wa shafihim maɗaukaki, muhtamilan ya ɗauki limahatamala rasulu, duk abin da ai in za a yi masa to a yi masa, saboda ihtimalin yadda mazala ya ɗauki nauyin abubuwan da za a yi, to shi ma a yi ma, ya yarda da haka. Wa mustabiran alama karihin, ya yi haƙuri akan abin da baya so, lima yu'malu min al-wusuli, da abin da zai dame shi na daga saduwa, wa mufariqan, da abin da zai rabu da shi, liman tarar tan'imi wa tarfihi, da abin da yake neman ni'ima ko tarafuhin. Tarfihin shine kaman yanda menene jin daɗi yanda mutum ya ga dama, shine tarafuhi. Wa ma'aniƙan, da abin da zai zamo abin da ya runguma, lima kallafa, abin da aka ɗora masa min tashmiri wa taujihi, na daga zage dantse da fuskanta, almahasusu wanda yake bantu min baina sahabati, a tsakanin sahabai, bil mu'aradati, wajen bijirin ceceniya, lil mubtilina, ga wanda suka bata, wal muwafaqati, da dacewa fi ahkami fil ahkami, cikin hukunci, li rabbil alamina, ga ubangijin alam. As-sakinatu tandiqu ala lisanihi, natsuwa tana furici akan harshensa. Wal haqu, Ubangiji ya jari ko gaskiya ko haƙun, duk zai ɗauka. Alhaqu Allah, alhaqu gaskiya, alhaqu Allah. Ya jari hikimata, yana gudanar da hikima an bayani ga bayaninsa. Kana haƙi ma'ilan, wato yana ya kasance ya karkata kan gaskiya, wa bil haƙi sa'ilan, duk wani abin da zai shiga to da gaskiya yake. Walil asqali hamilan, duk wani abu mai nauyi zai iya ɗauka. Walan ya khaf dunallahi ta'ilan, babu abin da yake tsoro bayan Allah, wani abu wanda zai girgiza shi, baya tsoron komai sai Allah. Wa qad qila, an ce inna tasawufa, dama shi sufanci, rukubu sa'abi, shine mutum ya hau abubuwa masu wuya, fi jalalil karɓi, cikin jalala na baƙin ciki. Wannan yana daga cikin siffofin da ya iya taron aradu da ka kawai, ma'ana yana taron aradu da ka, domin shi yana daga cikin yana zuwa daji ya yi farautan zaki shi kaɗai.
Ya shigo da shi cikin Madina, cikin garin Makka. Yana farautar zaki shi kadai. Yana taron aradu da ka, kuma a tarihin za ku ji yadda ya tattare aradan, ba aradu ɗaya ba. Kaga ashe a tasawuf rukubu sa'abi, abubuwan da yake da wahala ana hawansa. A tunkari yaƙin ko ma meye zai faru, saboda ai Allah ka ba wa kanka. حدثنا أبو محمد عبد الله بن جعفر بن أحمد بن فارس حدثنا يونس بن حبيب حدثنا أبو داود حدثنا زهير عن أبي إسحاق عن براء قال لما كان يوم أحد، رانا أحد، جاء أبو سفيان بن حرب. أبو سفيان بن حرب يازو فقال سيتي آفيكم محمد؟ Wai yana zaton saboda tumurmutsin bala'i da aka yi a Uhudu an kashe manzo Allah. To saboda haka tun da sun zo dan Uhudu an zo, kafirai sun zo sun ninka musulmai kusan so shida. An yi taron, an yi gangami ƙwarai dan za a shigo Madina. To saboda haka an gayyato kafirai yaminan wa shimalan. Kuma Sufyan bin Harb shine wanda ya gayyaci wannan dan a zo a yi ɗauki ba daɗi. Da aka zo aka buga, shine a nan ne wasu daga cikin musulmai saboda tsabar rikicewa, saboda bala'i, suka juya suka koma Madina. Sai da suka yi kwana 3 ba su san gurin da Annabi Muhammadu yake ba. A nan ne mata suka fito a wannan yaƙin, mata sai da suka fito. Shine a Nasiba bintu Atiya ta zo ta tsare manzo Allah, wanda kalman da ake cewa an ga gumurzun da aka yi, sai ya zamo mata sun fito. A cikin matan wanda ta yi jaramta kusan a dalilinta aka sa a ƙur'ani, in ka ji an ce innal muslimina, sai a ce wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal, a dalilin Nasiba bintu Adiya ne. Saboda yaƙin da ta zo an harbe ta da kibiya da mashi a gaban manzo Allah, ta tsare manzo Allah, sai da aka harbe ta da kibiya da mashi 70, amma ba ta faɗi ba. Wannan shine kaga duk abin da aka yi nasara na jarimta a wajen gaban manzo Allah, to akwai mata wanda suka yi haka. Shine lokacin ta zo ta fara tambaya da rikice-rikice, ce aina Rasulullah, ina manzo Allah? Sai aka ce babanta ya mutu. Ta ce ba wannan na zo tambaya ba, aina Rasulullah, ina manzo Allah? Sai aka ce ai dan uwanta ma yayi shahada. Ce ba wannan nake tambaya ba, aina Rasulullah? Sai aka ce mijinta ma ya mutu. Ta ce ba wannan take tambaya ba, aina Rasulullah? Aka ce ɗanta ma ya mutu. Ta ce aina Rasulullah, manzala nake tambaya. Sai aka ce gashi nan. Sai ta ce ka duba duk abin da gatanta. Sai ta ce kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulullah. Duk wani bala'i ya faru in dai kai kana nan ba komai. Duk wani bala'i ya faru idan kai kana nan ya Rasulullah ba komai. To wannan ita ce Nasiba bintu Adiya. Eh, Ita ake kira Nusaiba, amma Nasiba sunanta. Eh, Nasiba bintu Atiya. To a kanta ne wannan abin ya faru. Da yawa akwai wanda suka yi kwana 3 mazaje saboda yaƙin ya nema ya kare, suka gudu gida, ba san inda manzo Allah yake ba. To a nan shine aka ce a fikum Muhammadun, a cikin ku annabi Muhammad yana cikin ku? Faqala Rasulullah, sai manzo Allah ce la tujibuhu, kar ku amsa masa. Suma qala a fikum Muhammadun, har so biyu, falam yajibu, manzo Allah ya hana kar a amsa musu. Suma qala salisan a fikum Muhammadun, falam yajibu. Suma qala, sai ya sake cewa a fikun Ibnu Abi Quhafata, Abubakar yana da rai? Falam yajibu, bai amsa masa ba. Qala hasalasa, ya tambaya su uku. Suma qala a fikum Umar bin al-Khattabi, Umar bin al-Khattabi yana cikin ku? Shi ma ya faɗa su uku. Falan yajibu, manzo Allah ya hana amsa. Faqala ce a haula qad kafaitumuhum, falam yamlik Umar nafsuhu hatta falam yamlik Umar nafsuhu. Da ya faffaɗi haka, sai lokaci ɗaya sai Sayyidina Umar ya ce kazzabta ya aduwallah, kai ƙarya maƙiyin Allah, ha huwa za Rasulullah, ga manzon Allah yana nan, wa Abubakar, sayyidina Abubakar ma yana nan, wa inna ahya'an wa laka minna yawmas su'i, za mu gamu da kai ranar da za a gamu. Faƙala sai ce yoman yoman biyomi badari wal harbu sajjala, yoman biyomin badari, da yau da ranar Badar, ka san yaƙi dai kamar igiya ce wanda ake binta. Waƙala, sai shi kuma Sufyan ya ce ala habal, wato habal ya ɗaukaka. Faƙala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce ajibu, wannan ku amsa masa. Ƙalu, sai suka ce ya Rasulullahi wa ma naqulu, me za mu ce? Ƙala, sai ce ƙulu, ku ce Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka, wa ajal, mafi buwaya. Ƙala, sai ya ce shi Abu Sufyan, lanal Uzza wala Uzza lakum, ai mu muna da Uzza a cikin gumaka, ku kuma ba ku da shi. Faƙala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajibu, ku amsa masa. Ƙalu, sai suka ce ya Rasulullahi wa ma naqulu, me za mu ce? Ƙala, sai ce qulu Allahu maulana wala maula lakum, Ubangiji shine majibancin lamarinmu, ku kuma ba ku da majibancin lamari kamar shi. Wannan kaga fito na fito da ya fara, gashi manzo Allah ya ce kar a yi magana, amma da yake ya ce ya taɓa manzo Allah bayana, sayyidina Abubakar bayana, Sayyidina Umar ya kira su uku. To ya ce duk ƙarya kake, duk abin da kake faɗa duk muna ji, muna gani, kuma muna nan da rai. To wannan kaga raddan ne lahu. حدثنا عبد الله بن إبراهيم بن أيوب حدثنا أبو معشر الدارمي حدثنا عبد الواحد بن غياث حدثنا حماد بن سلمة النباني عن عكرمة أن أبا سفيان بن حرب لما قال, lokacin da ya ce alal habul, Hubul ya ɗaukaka. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Umar bin al-Khattabi, sayyidina Rasulullahi ya faɗa wa Sayyidina Umar, kul kace Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka mafi buwaya. Faƙala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce lanal izza wala Uzza wala Uzza lakum, muna da Uzza ku kuma ba ku da shi. Faƙala Rasulullahi li Umara, sai manzo Allah ya faɗa wa Sayyidina Umar, kul ka ce musu Allahu maulana, Allah shine Ubangijinmu, wal kafiruna la maula lahum, su kuma kafirai ba su da majibancin lamarin su. حدثنا الفاروق الخطابي حدثنا زياد الخليل حدثنا إبراهيم بن منذر حدثنا محمد بن فليح حدثنا هارون حدثنا موسى بن عقبة عن ابن شهاب الزهري قال لما كان يوم أحد قال أبو سفيان، أبو سفيان يتي آل الهبل يفخر بآلهته، wato Hubul ya ɗaukaka, suna alfahari da Allahnsu. Faƙala Umaru, sai Umaru ya ce, isma ya Rasulallah, ka ji abin da ya ce, ya Rasulallah, ka ji abin da suke faɗa, ma ya ƙulu aduwallah, abin da maƙiya Allah suke faɗa. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce Umaru, nadahullahu, nadahullahu ala wa jal, Allah shine ka kira shi ka gaya masa Allahu ala, Allah shine mafi ɗaukaka, wa jal, mafi waya. In aka duba a nan, wa yake amsawa? Kaga wanda yake amsawa Sayyidina Umaru ne, ba Sayyidina Abubakar ne yake wannan aikin ba. Kaga ana nuna aikin Sayyidina Umaru ne. Wannan kuma me matsayinsa? Kaga shine garkuwa a nan, a alana shi yake ba da ilani. Abubakar yana gaba da shi, amma ba shi aka saba, saboda jara'ansa ba irin na Abubakar ba ne kuma. Eh, kaga kowa ana nuna irin matsayinsa da aikin da yi a gaban manzo Allah. Qala Shehu rahimahullah, amarhu rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya hore shi bil muharabati, ka gani ko shine zai yi yaƙi min baina ashabi, a cikin sahabansa, lima tussa bihi min saulati wal muhabati, saboda yana da kwarjini da tsayawa. Wa ma ahida minhu fi mulazamati litafrid, da abin da aka yi masa alƙawari na mulazama ga kadaita, wa mahamatihi, sannan shi kuma ya zamo kamar shine mahami, yawa mahami lauya misali na tsare mai da martani ala mu'aradati tauhidi, duk wanda zai kai wa tauhidi hari, to shine wanau layan hanihi an musawalati al'aduwa wal adid, yawa saula kai gami na adawa baya iya hana shi komai. Ma'ana la lawatu la'imin, duk wani zargin mai zargi shi sai na Umaru baya ji. Eh, duk abin da za ka faɗa ka faɗa akan annabi za yi. Kada Shehu sai ya sake faɗa, kana radiyallahu anhu, Sayyidina Umar ya kasance lidini mu'ulinan, shi mai bayyana addini ne. Wal amal birri mubdinan, a lokacin aikinsa na biyayya ga Allah a ɓoye suke kuma. Wa ƙarƙila an ce inna tasawufa, to shi sufanci alwusulu saduwa ne bima alana, da abin da aka bayyana, ila zuhuri ma abdana, ka bayyana abin da ya buya. To sufanci shine haka. To kaga an sami sufanci a cikin zuhuri da ilani da butuni, duk yana daga cikin aiki ne wannan na Sayyidina Umaru. حدثنا محمد بن أحمد بن حسن حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة حدثنا أمي أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا يحيى بن يعلى الأسلمي عن عبد الله بن مؤمل عن أبي زبير عن جابر قال قال عمر بن الخطاب، سيدنا عمر بن الخطاب يتشي كان أول إسلامي، farkon musulunci na shikenan, an daraba ukhuti almahab, ya doki yar uwarsa ne, duka ya daki yar uwarsa ne. Fa harajtu min albayti, sai na fita daga gidan, fa dakhaltu fi astaril ka'aba, sai na shiga Na je ɗakin Ka'aba fi lailatin qaratun, a dare wanda yake da sanyi. Faja annabiyu, sai manzo Allah ya zo, fada khalal hajaru, sai shiga ɗakin, wa alaihi na Allahu, da takalmansa. Fa salla ma sha Allah, yayi sallah ma sha Allah, sun man sarafa, sannan sai juya. Qala, sai ce fasamitu shay'an lan asma'a misluhu, sai na ji abin da manzo Allah yake tun da nake ban taɓa jin irinsa ba. Dan ya zo ya fake ne, ba ya zo ne gaba da gaba ba, amma yana astarul ka'abati. Ka san tun kafin a haifi manzo Allah ana wa ɗakin Ka'aba, a ba ɗawafi ba ma, riga. Ana mas riga, ana mai riga tuntuni, eh, ana yi. Eh, sannan kuma bayan haka rigunan kuma kala-kala, ba baƙi ba ne zalla, ana yin fari, ana yin kala-kala, ana yi a wannan lokacin ma. To astarul ƙaba, kaga akwai sutura kenan. Yawa. Sai ce, ƙala fasamitu shay'an lam asma mislu, ƙala faratu, sai na fita, fa'at ba'ahu, sai na bi mazala. Faƙala, sai manzo Allah ce, man haza, waye wannan? Qultu Umaru, sai na ce Umaru ne. Ƙala ce, ya Umara, ya kai Umar, ma tatrakni lailan wala naharan, ba ka banni ba dare da rana. Ma'ana ba ka banni ba dare da rana. Fashitu an yada uwa alayya, sai na ji tsoron an yada uwa alayya, kar ya ba an yada lahu ba, a alaihi, kar yi mara addu'a na halaka, shine alayya, saboda ya zo ya yi ta'adda da ala. Eh, in an yada lahu ne to bil barakati, albarka ne. Amma tun da ya ce ya da'u alaihi, kaga alayya, kar yi mun addu'a mummuna kenan. Amma in an ya da'u lahu ne to bil khairi a ƙa'idar larabci. Faƙult, sai na ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulallah. Na shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, wa annaka Rasulallah, kai ne manzo Allah. Kala ya ce, fa kala ya Umar, sai ya ce ya Umar, asturhu, ka suturce. Kala ya ce, fa qultu, ya ce, wallazi ba asaka bil haqi, ka suturce, ma'ana ka ɓoye ba za a barka ba, ka ɓoye faɗan la ilaha illallah ba za a barka ba. Sai ya ce, wallazi ba asaka bil haqi, na yi rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, la'alannahu, zan bayyana shi, kama alantu shirka, kamar yadda aka san kowa ya san ni mushriki ne, to yanzu kuma zai san ni musulmi. Eh, ka gani? To azharallahu bihi shine abin da aka faɗa bayan nan. Za mu ci gaba. Haddasna Muhammad bin Ahmad bin Hassan. Sai na haɗa gaba ɗaya, in ya fito gaba ɗaya to zan tace in faɗa muku ga yadda abin kuma yake gaba ɗaya. حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة، حدثنا عبد الحميد بن صالح، حدثنا محمد بن أبان عن إسحاق بن عبد الله بن أبان بن صالح عن مجاهد عن ابن عباس قال: سألت عمر رضي الله تعالى عنه لأي شيء سميت فاروقا، me yasa aka ambace ka da Faruq? Kala ya ce, aslama Hamza qabli bi salasati ayyamin. Sayyidina Hamza ya musulunta kafin Sayyidina Umar da kwana 3 ne. Suma sharar lahu sadari lil Islami. Daga nan bayan kwana 3 sai Allah ya buɗe ƙirjina ni ma na musulunta. Faƙultu, sai na ce, Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Fama fil ardi nasmatun ahabbu ilai min nasmatu rasulillahi. Tun da na ce Na yarda Allah shine kadai, Allah yana da sunaye kyawawa. To ba wata nasma a duniya habba ilayya wanda na fi so min nasmati rasulullah fiye da nasma irin ta manzo Allah. Qultu, sai nace aina rasulullah, ina manzo Allah yake? Qalat uhuti, kaga ya jona da baya. Qalat uhuti, sai yar uwata ta ce huwa fi dar Arqam bin Arqam inda safa. Kaga bambanci riwayan, ya zo ɗakin Ka'aba bayan ya doki ‘yar uwarsa, ya zo ɗakin Ka'aba ya ɓuya, sai manzala yana sallah cikin dare. An fahimta wannan? To wannan kuma zaka ga riwayan gashi nan daban. Saltu umara, na tambayi Umaru, shine Abdullahi bin Abbas. To wani lokaci abin da malamai suke magana, kaga wancan riwayan an Jabirin ne, ya ce ƙala ƙala Umaru, kaga an ba shi labari, Umaru ne ya faɗa ko kana awwal Islami, dalilin musulunci na, an daraba ukhuti, na da kiyar ta ce almahab, eh, dalilin musulunci na. Kaga nan kuma an tambaye shi ne Abdullahi bin Abbas. To akwai bambanci tsakanin tambaya da kai ka ba da labarin kawai, domin kuma a tambayin ma ba kowanne ba ne za a iya sakan kowane jawabi, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Eh, saboda akwai wanda zai tambaye ka sai a baka labarin sai a yanke, sai kuma wani ya sake ma tambayin, level ɗinsa ya kai shi kuma a faɗa masa wani abu a ƙara, wani kuma ya sake ma tambayan abun ya kai level ɗinka wajen magana, za ku yi abokinka ne, za ku yi komi da shi, za ka fito mar da komi da komi. Haka ilimi ba kowane abu ne an tambaye ka ba, sai ka kalli level ɗin mutum sai ka faɗa mar kawai. Eh, amma akwai wanda kuma shi ya kai level ɗin da ya tambaye ka komi zai iya ɗaukan kuma menene za ka gaya masa. Haka a ƙa'idan ilimi ba kowane tambaya ba ne kawai za ka amsa. Yanzu misali, yanzu abubuwan da za ku mun tambaya nan zai sha bamban da abubuwan da za a tambaye ni a TV ko a rediyo, ba zai yiwu ba. Amma a nan zan iya faɗan abun, amma a wani guri ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda sai ka kalli duniyan ka in ka kana faɗa wanda akwai abubuwan da yanzu in zan faɗa a yanzu a nan sai na dubi wanda aka yi dogon karatu da su tukuna a gaya musu. Saboda in ba haka ba, akwai karatu a baya, danƙararren karatu a baya, amma ba a iya faɗa ba, amma a yanzu za a iya gaya wa mutum. Sai a ce kaman kaza, kaman kaza, kaman kaza wanda aka yi. Daga yin maganan kawai shi zai ɗauki saiti ya sani, amma wanda yake sabon zuwa karatu ba zai san magana. To saboda haka shi kuma ya ɗauka akan ya samu cikakken ilimi, to bai samu cikakken ilimi ba. To haka abubuwan suke. Ana fahimtar abin da nake nufi? Sayyidina Umaru ya musulunta, tsakanin Sayyidina Umaru da musuluntansa da Sayyidina Hamza kwana 3 ne. Kaman wannan abun shine aka masa tsakanin rasuwan, akwai abin da aka mar shi ma irin wannan wanda ake kiransa shekaran da abu ya yi tsamari, jalala yayi yawa wa manzo Allah. Eh, yanda aka masa kyautan nan na kwana 3, aka faraita masa rai da musuluntan Hamza, aka faraita masa rai da musuluntan Sayyidina Umaru. To an zo kuma shekaran da a Madina aka gamu da aka gamu da gamuwa. Zan kira ina karatu insha Allah. Shikenan, a nan Hamza ana kiransa Asadullahi, ya fito amsa markaci na karatu. Hamza ya zo ya samu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Abu Jahil ya ci mar mutunci, ya munanawa mazalla. Sai Abu Jahal da ya munanawa mazalla, ana ta dariya, ya yi masa. Sai ga Sayyidina Hamza ya dawo daga daji, ya fito daga farauta. Sai aka gaya masa, ai Hamza, ai Abu Jahal ya ci mutuncin ɗan uwanka. Sai ya watsar da kayan farauta, sai zo sami Abu Jahal, bai musulunta ba, sai cakumi Abu Jahal. Maimakon ya yi haka ne ya faraita ma Hamza rai, sai kuma abin ya tada fushin sai na Hamza, ya shaƙe shi, ya girgiza shi a gaban, a cikin andiya wajen shaye-shayensu. Ya ce, to, ka yi wa ɗan ɗan uwana kaza, to ba za mu yarda da irin wannan ba misali. To in haka ne, ai saboda shi musulmi ne ko, to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah, na yi imani da shi, na yi imani da shi. Kuma dama su biyu ba masu ƙarfin su, da Hamza da Sayyidina Umar. Ai akan kashe Hamza, akan fushin mutu musuluncin Hamza ne Sayyidina Umar ya je. Wato an fara ja, an fara ja, eh, shine ake cewa kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama haka saba Hamza, wai Hamza ya bace, saba Hamza ya bace, eh, ya fita daga addinin kuma wai ya kama addinin Muhammadu. Eh, saba wai ya karkace, ya bace, ya fita daga hanya. Eh, shi ya bace kenan fa. To wannan shine aka yi mitin, ya ya kamata a yi tunda har Hamza ya koma wajen manzo Allah, kuma manzo Allah yana gidan Arqam bin Arqam, an kulle, an sa doka, ba wanda zai aura masu, ba wanda zai auri ƴarsu, ba wanda zai ba zai aura ba, ba za su aura ba, ba zai sayi kaya a kasuwa a sayar musu ba. Duk an sa wannan dokar. Shine a lokacin yana ƙasan Jabal Abi Qubaisin, shine gidan Arqam bin Arqam yana ƙarƙashin wannan dutsen Jabal Abi Qubaisin. Shine sai kuma shi Jabal Abi Qubaisin din, dutsen yana kusa da ɗakin Ka'aba ne, yana ƙarƙashin Safa ne. Eh, Safa Marwa, inna Safa wal Marwata, to a wajen Safa ne daidai gidan yake. Shikenan sai aka zo aka yi mitin, ya kamata yaya za mu yi da Muhammadu, ya fara ɗauke mana, yana mana ɗauke ɗaiɗai. To ya za a yi nan? Shine Umaru ya ce to ku zauna, zan je zan gama da shi. Eh, zan gama da Muhammadun ma. Eh, zai je gama da Muhammadu sai na Rasulullah. Alhamdulillah. To daga nan shine dalilin tashinsa, yana tafiya sai suka gamu da Balarabe. Ya a fushi sai na Umar yana cikin fushi, Sai ce ina za ka? Sai ce ai ba ka ji abin da ya faru ba ne? Wai Hamza ma ya kar, to bari in je in kashe, zan kashe manzo Allah ne. In na je na kashe shi, to ai kowa zai samu natsuwa. Ya nufi gidan Arkam bin Arkam ne. To shi kuma manzo Allah ya yi addu'a, ya ce Allahumma ahadi ahadal umaraini, Allah ka shirye da ɗaya daga cikin Umaru guda biyu, ko Abu Jahal ya musulunta ko Umaru bin Khattabi ya musulunta. Eh, Allahumma ahadi ahadal umaraini, Allah ka musuluntar da ɗaya daga cikin Umaru guda biyu, ko Umaru bin Khattabi ya musulunta ko Umaru bin Khattabi ya musulunta, domin shi kansa sunansa Umaru, Abu Jahal. Eh, to daga nan shine sai shi kuma ya ce to sai ya ce shi balarabin sai ya ce wa sai na Umaru, ka kwantar da hankalinka, ai yar uwanka mata musulunta da ita da mijinta. Ce, "Ah, abun ya kai haka?" Ai shine sai tafi gidan ya buga ƙofa. Yana buga ƙofa sai suka ji Umaru ne. Da suka ji Umaru ne, sai mijin ya tashi ya gudu, ya je ɓuya. Matar tana buɗe ƙofa sai ya zo yana tambaya, na mijinki, na mijinki, na mijinki? Kuma ya same su suna karatun ɗaha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahman 'ala al-arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wannan karatun suke yi. Sai ya ɓuya yana neman sa, yana neman sa, ya kama shi da kokuwa, sai ya gan shi, ya kama shi da kokuwa, ya ɗaga shi, ya buga shi da ƙasa, sai yana dukansa, yana dukansa, ya lalata masa ƙanwa, shi ma ya kauce. To wannan shine da matar ita ‘yar uwar Sayyidina Umaru da ta ga za a ji wa mijinta ciwo, sai ta zo ta kama dukan Sayyidina Umaru. Shine shi kuma sai doke ta da bayan hannu. Wannan dukan shine a nan kaje ce an daraba ukhuti almahad, sai doki ‘yar uwansa, to sai hancinta ya fashe, sai jini, sai kuma a wannan jinin shine dalilin Allah ya ansa, shine sababi na amsa addu'an manzo Allah. Kawai sai jikinsa ya sanyaya, sai ya taso, sai bar mijin kuma ya zo yana rarrashin ‘yar uwar. To ai ki yi haƙuri, ai ba ai abin kaza ne kaza ne, ki yi haƙuri. To ai in haka ne ma, to aina rasulullahi, ni zan musulunta, karanta mun karatun ma in ji. Tana cewa ka ƙyale ni, ba ruwana, na mun musulunta, duk abin da zai faru ya faru. Sai ce a to ni ma ai haka ne, zan musulunta. Shine ya tambaya. Na jona karatun ne saboda ruwayan daban-daban ne. Shine nan ci saltu umara a haɗa maka. Shine ya ce aina rasulullah, qalat ukhtun, sai yar wata ce huwa fi dari Arqam bin Arqam inda safa. Kun fahimci karatun? To ba ta dara, sai na zo gidan, wal hamzatu fi asabi julusan fi dari. Kaga sayyidina Hamza ya musulunta da kwana 3, kuma asadullahi, sunan shi asadullahi. Eh, sai yana ciki, wa rasulu sallallahu alaihi wasallam fil baiti, manzo Allah yana cikin gidan, sayyidina Abubakar yana cikin gidan, kowa ma yana cikin gidan wanda suka musulunta. Fadarabat baba, sai buga ƙofa, fasta jama'al qaum, sai mutane suka taso zuwa kofan. Eh, faqala lahum Hamza, sai Hamza ya faɗa musu, malakum, me ke gare ku? Kalu suka ce Umaru, ai Umaru ne. Kala ya ce faraja rasulullahi, sai manzo Allah ya taso da kansa, fa akhadha Bi majami'i siyabihi, aka riƙe rigansa, suma nasarahu, fama tamlaka an waqa ala rukubati, faqala ma anta bi minnati ya Umaru. Sai ya zo ya ce masa a riwayoyi daban-daban da Umar ya zo, to da aka nema a buɗe ƙofa, manzo Allah ya ce a dakata. Eh, to Sayyidina Umar ya Abubakar ya nufi ƙofan, Sayyidina Hamza ya nufi ƙofan, shi ya kamo shi ya shaƙo shi, me ya zo da kai? Sai ya ce aina Rasulullah, na manzo Allah. Sai aka ce gashi nan. Sai ya ce ya zo ne ya musulunta. Shine a ranan aka yi kabbara duk ɗakin Ka'aba sai da aka ji. Farkon ilani kenan. Sai aka yi kabbara. To da aka yi kabbara a nan ta haraji ko? Faƙala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fakabbar ahla dari takbiratu sami'aha alal masjid. Kowa sai da ya ji kabbaran har cikin ɗakin Ka'aba. Qala fa qultu ya rasulullahi, sai ya ce ya manzo Allah, alasna alal haqi, ba kan gaskiya muke ba? In mitna wa in hayayna, ko mu rayu ko mu mutu, tunda akan gaskiya muke sai an bayyana. To daga ranan farkon abin da aka yi farko bayyana zikiri ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha, aka fito ana dawafi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shine farkon ilanin addinin musulunci. Wannan shine. To kaga a nan ala bala, manzo Allah ce haka ne, ya ce to wallazi nafsi biyadi, na yi rantsuwa da wannan numfashi na ke ikonsa, innakum alal haqi, kuna kan gaskiya, in mutum wa in hayyatum, ko ku rayu ko ku mutu. Qala fa qultu, ya ce fa ma ihtifa, to ta me, ta yaya za mu buya? In ji sai na Umar. Me na ɓoyewa? Kawai a fita, in za a mutu a mutu. Kaga saula ɗin da ake faɗa kenan. Dama shi mujahada haka ne, muhami ala mu'aradati tauhidi, saulatul adu wal adid, duk ɗabi'a ne na sufanci. Kaga mun an samu wannan ta wajen Sayyidina Umaru ko gashi nan dai, wallazi ba saka bil haqq, na yi rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, la takharajanna, za mu fita. Farajna fi safaini, sai aka fito a cikin sahu guda biyu, Hamzatu fi ahadihima wa na fil akhar. Hamza yana gaba, sai aka fito, shi kuma yana ƙarshe. Mazala yana bin su a baya, sayyidina Abubakar yana tsakiya. Wa na fil akhar lahu kadidun ka kadidid dahani hatta da kannal masjida. Abinda ake mai araha, kaman ana zagaye ɗakin, to haka aka fito har muka shiga masallaci. Kala fa nazarat ilayya Quraish, sai quraishawa suka gani, wa ila hamzata, suka ga Hamza. Fa sabatumul ka'aba, bakin ciki ya same su, lan yasifha misluha, ba su taɓa samun bala'i kaman wannan lokacin ba. Fasamani rasulullahi wa mai izin alfaru, a wannan ranar aka kira da ni ne faru. Sai na Umaru shine tambayin Ibn Abbas. Na haɗa muku karatu ne saboda ya zo a fahimci yadda ake nufi. Wa faraqallahu bainal haqqi wal batili, sai aka rabe tsakanin ƙarya da gaskiya daga wannan lokacin. A wannan ranan zikiri aka dinga yi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la na ce zagaye irin namu kenan, ko mun canza da shi ne, la ilaha illallah ne, ko la ilaha illallah ne. To haka wannan shine bayyana musulunci.
حدثنا أبو بكر الدلهي، حدثنا أبو حسين القاضي الوادي، حدثنا يحيى بن عبد الحميد، حدثنا حسين بن عمرو، حدثنا المخارقي عن طارق عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: لقد رأيتني وما أسلم مع النبي إلا 39 رجلا. Kun gani? Na musulunta ba wani laƙar ra'aitani ni ne wa kuntu rabi wal araba rijalan. Eh, ya ce mutane 39 su suke gabana, ni ne na ɗaya daga cikin mutane huɗu. Fa zahara Allahu dinahu, da ni Allah ya bayyana addininsa, wa nasara nabiyahu, da ni Allah ya taimaki annabinsa, wa azal islam, da ni Allah ya ɗaukaka musulunci. Wannan mai sunansa at-tuhaddisu bi ni'matillahi. Shi ake kira at-tuhaddisu bi ni'matillahi. Eh, ka faɗi ga abin da Allah ya mun, ga abin da Allah ya mun a zamani na. Wannan ba komai ba ne. A ba komai ba ne. Eh. Qala ha, to za mu tsaya nan. Eh, qala ha wa haddathani abi an ammihi an Abdurrahman bin Safwan an Tariq an Umar radiyallahu ta'ala anhu misluhu. Shikenan ya hada. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. Salatan tamla'u al-azala wal abada az-zamana makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidin ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.